Maganan Annabi Yaquba da kai kuwa, malamai suna cewa shar'u man qablana laysa shar'u lana illa bi dalilin. Shari'an wanda suka gabace mu ba za ta zama shari'an ba sai da dalilin da zai sa ta zama mutuwa shari'an mu. Ayar da ka kawo ɗazu, Allah ya faɗa farko ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Sannan waccan da Allah ya ce wa dakhala abuwaihi alami alal arshi fakarru lahu min sujada. Da yanzu babanka zai faɗi ma sujada? Kaga ba zai ma, kaga ba za ka ɗauko waccan ayan kai mana mai ba iltizami da ita, domin shar'u man qablana laysa shar'u lana illa bi dalilin. Ina zuwa, yanzu wannan ai na faɗa maka, tsaya ka ji. Yanzu na riga na gama magana. Kai ka gane, ni na tabbatar ko ma yaya ne, kaga a zai karanta, ni na tabbatar ko ma yaya ne mustawan karatunka bai kai ba kai ka ce za mu zauna mai munazara da kai. Kuma kaga yanzu in muka buɗe wannan ƙofar, kaga wataƙila za mu yi ta dan gamsuwa. Na san ba dole ba ne ka gamsu, amma tunda an mun tambaya dole ne kuma in ba da amsa. Kana ji? Saboda haka yanzu sai dai ka sa lokaci ka nemo malaminka in kana so a zauna ne a feɗe biri. A'a, sai dai nemo wa malamin shi in yana da malamin.
Ai mushkilar shine idan ni ka ƙasar da ni, to sai in kira.
Na a to yanzu in ku haka ne, to ka sa rana a zo a yi muƙabala.
Sa rana dan ni ma yanzu.
Shikenan, yanzu dai ka fara jiko, to ka sa rana ka zo.
Amma ba ni in kaga a
Bari ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kaga wannan abun da na faɗa? Tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kaga wannan abun da na faɗa? Tsaya ka ji. Ba tambaya ka zo yi ba. Ka yadda ai ɗazun na ce maka idan ka yadda wannan malami ne, kai ka zo a matsayin ɗalibi, to shi yake da ka'ida da doka ba kai ba. Shi yasa sanda Musa ya ji a matsayin ɗalibi, kaga tambaya hal attabi'uka ala, ina zuwa, ɗaya ka ji. Yawa ai kaga ya ce mai fa in taba'atani fala tasalni an shay'in hatta udisa laka minhu mai. Saboda haka in dai ka zo a matsayin ɗalibi ne, kar ma kaka ƙara tambaya sai na baka amsa tukunna. Shine wa? Eh, shikenan. Na biyu da haka ji, na ba da amsa akan wannan abin da ya shafi Sayyidina Hamza. Malam dai ya nuna mana cewa ba dole ba ne sai annabi yayi abu zai zama addini. Mu kuma a wajen mu dole in dai abu wannan ibada ne sai an karɓo daga wa? Daga manzon Allah. Tambaya ta biyu sai akan
Anan menene ibada?
Na ismun jami li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Ya shi nan, ismun jami li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu.
Kasuwanci ibada ne?
Eh, kasuwanci mu'amala ne, amma ibada za ta iya shiga ciki.
Cin abinci ibada ne?
Abinci mubah ne, amma ibada za ta iya shiga ciki.
Ibada ne?
Mubah ne, amma ibada za ta iya shiga ciki wani ɓangaren.
Yake so in Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Tambaya fa kai mun, yanzu ka shiga wani babi na me? To bari a baka amsar rubuce. Eh, al ibada, bari ka ji, kaka bata mun lokaci. Akwai al abidu, ismu fa'il, wanda ake bautawan. Akwai al ma'bud, ismu maf'ul, wanda ake bautawan. Akwai al ibada, ita ce ka tambaya mahiya, nace maka ismun jami'in li kulli ma yuhibbullahu min wa yardahu. Sannan akwai kuma kaifiyatul ibada, yadda ake yin wa ibada. Mu duk ibada da za mu yi a duniya tana da amsa guda biyu: liman, kaifa, dan wa za ka yi, kuma yaya za ka yi ibadan. Shikenan, idan mun ɗauka wancan abun ibada ne, addini ne, to dole kaga yanzu hawa mota ba ibaha ba ne? Da ina zuwa, ɗaya ka ji. Kaga yanzu
Tambayar ya buɗa ta yanzu akwai wani abu da mutum musulmi zai ba ibada ba ne?
Na?
Akwai wani abu da musulmi zai ba ibada ba?
Akwai abin da asalin shi ba ibada ba ne, amma ibada ta kan shiga ciki. Ka gane? Ba jayayya, ni ba jayayya nake ba. In ka gane, a yanzu To ai baka bari ma yanzu ba, yanzu ban baka amsa ba, ka shigo da maganar ibaha.
Da ka bani amsa.
Dan Allah a sa rana a zo a zauna.
Malam, yanzu da haka ne tambayar shi ta biyu, ka gane? Eh, tambaya ta uku. Na ɗaya maganan Hamza, na biyu shi maganan abin da ya shafi shugabanci da ya khalifanci da ya yi akan wancan cewa inni ja'iluka wa iz qala wa iz qul inni ja'ilun fil ardi khalifa, da kuma wancan ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq. Al'amarin shugabanci.
Kuma na Annabi Musa.
Annabi wa Musa, ka gane?
Da Annabi Musa da Annabi Haruna, duk ittifaqi na malamai, Annabi Haruna ya riga Annabi Musa.
Ya riga Annabi Musa.
Musa rasuwa.
Na'am.
Ka gane?
Kuma ya taɓa sashi.
Yawwa, to ai kuma dan an saka shugaba, annabi yana da rai. Ka gane? Wayanda annabi ya sa shugabanci irin su Abdullahi bin Umm Maktum da wane da wane, kuma ba su zama shugabanni bayan wa ba, bayan annabi. Wannan ba zai zama nassi akan wata. Ina zuwa, ka fahimce ni. Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Yake zama halifan mutum?
Ɗaya, eh.
Ya za a
Idan ka mutu, ya zo ya zauna matsayinka.
Wannan?
Eh.
Amma mu a addini, a Qur'ani ba haka ya nuna.
To, ya nuna?
Qur'ani abin da ya nuna mana shine shi mutumin ne zai sanya Shi wanda zai tafi ɗin ya ce wani zai zama.
Shi mutum ne. Eh, sai ce zai shi sai nuna zai Zai zama halifan shi.
Zai zama halifan.
To yanzu Yusha bin Nun ba shi ya zama khalifa bayan Annabi Musa ba? Annabi Musa ne ya sa shi? To kawo ayan.
A sakan min lasifika in magana.
Ka kawo ayan.
Ka bani lasifika.
Da haka ji, da haka ji, da haka ji, da haka ji, da haka ji.
Saurare ni mana. Wane ne annabi?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. جاء الحق وزهق الباطل.
وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا.
Saboda haka
يقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Saboda haka gaskiya bari ku ji, da haka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Malam, mai sunanka?
Ni suna na Kabiru.
Sunanka Kabiru Usman ko? To gaskiya ɗayan biyu ne yanzu. Wannan abun idan muka ci gaba, mu ci gaba da shi. Kaga daga Kaduna na taso na zo nan.
Ni ma ba nan.
Ɗaya ka ji, ɗaya ka ji. To bari ka ji, ba nan garin ba, ko daga lahira ka zo.
Kai ma ko daga kai kuma ko in.
Yawa, to ai yanzu baka san wani abu. Bahaushe ya ce idan ga fili bai kamata a ce ana gaddaman wa ko kuwa ba. Tsaya ka ji, ka san akwai saɓani tsakanin mu da ku akan bayan annabi wa ya kamata ya zama shugaba. Haka ne? Da haka ji, ka san, da haka ji, da ka tsaya mana, ka tsaya mana.
Annabi Musa ta Zuwa wajen Kidir.
Tsaya ka ji. Tsaya ka ji, ka san akwai saɓani tsakanin mu da ku akan waye shugaba bayan annabi ko? To yanzu ka sa rana ka zo mu kare Abubakar shugaba ne bayan annabi ko ba shugaba bane. Shikenan kawai. Saboda haka banda lokacin ka, ka gane? Eh, sai ka sa rana akan wannan, sai ka sa rana akan wannan. Eh.
Rana za a sa. Da Allah, kula da shi da Allah.
Ba wai ta ba magana ba ce.
Ina zuwa, kamar na san.
قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم دمر الكفر والكافرين والمنافقين. اللهم تولنا في الأمور كله ولا نستطيع ففعل لنا.
Zauna, ba fa tashi za a yi ba yanzu ma, karatu yanzu ma aka fara. Don Allah ku dan rage tsawo.
Allah jama'a, a ya kuri a zauna da Allah. Allah ya kuri a zauna.
Ya Allah mu zauna.
Allah zauna da Allah.
Dan zauna ma da Allah.
Gaskiya bila hakika muna ganin kusan za mu cewa za mu karkare kusan taron ko zaman da shi jawabin da zai wannan malami yana tambaya sai Ma tambayar shi da kusan cikin wancan abubuwan ne. Gaskiya muna ganin sai dai mu tanaje ta kawai.
Shi an goyi abin nan da Allah.
Ai kawai zuwa wani lokaci.
Yi magana ta ƙarshe. Abin da muke faɗa ba wai ma wai wani ƙaramin ƙwaro wanda yake Maraban Jos, duk wanda ya kwana a garin Kaduna ya tashi inda mai wannan aƙida ne, ba wanda bai san mu ba. Dan mun ana magana wai a cewa ne ya ƙauna suna, ni na fi ƙarfin suna, babbakakken suna ma ne yanzu. Haka ne abin da nake cewa a wannan lokaci ba zai ba mu yi tahdidin matsalolin nan, domin muna da aƙidu rubutu na aƙidun waɗannan mutanen sama da 100 da ƴan kai. Kowace za mu yi kawo Qur'ani da hadisi mu tabbatar cewa wannan ba musulunci ba ne, ta saba musulunci. Saboda haka tunda abun haka ne, bai qala bayna maw'idukum yawm zina wa an yusharu nasu. Saboda haka a sa lokaci ga dama ga kyamara da laftan da komai muna da, kuma in ana gudun rigima mu samu natsatsen waje, ku zo da adadin mutane kada ya wuce mutum 10 daga ɓangaren musulman da Amurka a wuce mutum 10. Mun yadda in aka gama tattauna duk abin da muka tattauna a fito a yada mutanen gari kowa ya kalla. Wannan shine ka'idan mu. Kuma don haka in wannan kan wannan ka'idan ne, duk wanda za ku gayyato a garin ko a wajen Kaduna ko a wajen Najeriya za ku gayyato, to muna nan muna jiran shi. Saboda haka a natsu jama'a. Saboda haka an zai biyanin godiya da ganin an gode ka san Allah ya rufa mai asiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda baki gaskiya ba zai furtawa ba, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin zuciya ta kuma ya sani da abin da gare shi game da wannan falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna a wannan rana. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sannan abu na biyu, ina so yan uwana musulmi. Sannan abu na biyu, lallai hakika ina neman agaji a wurin yan uwana musulmi su kiyaye ni godiya ga Ubangiji Allah subhanahu wataala akan al-asbab da Allah subhanahu wataala ya fito da su gurin ganin cewa waɗannan abubuwa sun tabbata. Abin da yasa nace a tiya ni godiya, kamar yadda idan wani ya buɗe baki wa Allah subhanahu wataala godiya, Allah shi kaɗai ya san falalan da ya ma kowanne daga cikin halittunsa. Saboda haka kuma bayan haka, wannan ƙoƙari da muke na koyi da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a garin Madina aka samu falala, kuma kari a kira masu kiɗa da masu goge da masu bige-bige su yi, to sai mai ƙoƙarin gayyato malami domin ya zo ya sanar da mu alƙur'ani mai girma da hadisin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ingantattu. To muna roƙon Allah subhanahu wataala dukkan abin da aka ambata na daidai, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, sannan kuma ya mana muwafaqa wurin aiki da shi. Wanda aka faɗi da kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala domin shi al-ghafur rahim ne, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yafi mana. Sannan abu na ƙarshe da nake so in jawo hankalin ƴan uwana akai shine, gaskiya muna da wata cuta guda ɗaya. Wannan cutar har yanzu mun kasa gane cewa menene zai zama na mafita ko magani a kai. A zo a gayyato malami ya yi bayani akan maudu'i wanda kowa ya san cewa wannan maudu'in an yi shi ne zance ne na ilimi. Kamar yadda wani malamin yake cewa duk lokacin da ka zo malami na muhabara ko yana maudu'i akan wani abu, ba ya zo ya zauna ba ne yana yi kana sauraron shi. To lokacin da yake yi kana sauraron sa, kai kuma a lokacin zuciyarka ta fara bujuro ma da hanyoyin da zaka bi. Yadda yake ba da gudunmawa yana ba da abin da addini ya da shi kuma kana amfana. To kai ma ka ringa ji a cikin zuciyarka a lokacin kafin ya bar gurin, kai kuma waɗansu irin sababi za ka riƙe domin kai ma ka zo kai wannan ilimin, sannan kai ma ka ba da gudunmawa kamar da shi ma zo yana ba da. Za ka an zo an yi wuri, kowa zai ji daɗi, za a haskaka mai abin da yake duhu, za a bayyana mai abin da yake a dunkule. Amma daga nan za ka kawai in ya ji shauƙin abin, shauƙi ne na ɗaya kwana ɗaya biyu, amma a kwana uku za ka kawai gaba ɗaya zuciya ta riga ta koma inda take. Wannan musiba ce wacce ta riga ta yi.